Daga cikin kususiyarsu ababe ne guda takwas. Abu na farko shine alwahayu. Ba wani daga cikin mutane da Allah ke ma wahayi in ba annabi ba. Duk wanda ya miƙe yanzu ya ce an mai wahayi, to kawai shafa iya ka gaba, ƙyale shi, mafi karanci ko dai mahaukaci ko makareci. Abu na biyu shine al-ismatu fi tahammul wa tabligh wa min al-kaba'iri. Allah ya tsare annabawa wajen isar da saƙon Allah, ba wani annabi da zai faɗa maka babban laifi. Abu na uku shine tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Idan su ne ke bacci, zuciyar ba ta bacci. Bambancin mu da su, mu idan ya bacci, zuciyar ta bacci. Yasa in annabi ya kwanta ya ga abu a mafarki, in ya tashi daidai ke da abin da ya gani a bayyane. Sannan abu na huɗu, yukhayyaruna indal mauti, ana ba su zaɓi lokacin mutuwa. Duk annabin da ka sani, in lokacin mutuwa sai an ba shi dama, ka mutu ko kakka mutu. In ya ce a'a, a daga mai kafa, sai a ce to shikenan, an ɗage ma. Sannan abu na biyar, lam yuqbad nabiyyun qattun, ba wani annabi da za a karɓi ransa hatta yara maq'adahu min aljanna. Sai an nuna masa, an ce to ga inda zaka zauna nan aljanna. Da Allah an nuna maka, an ce ga inda zaka zauna aljanna, sannan an ce an baka zaɓi, ka yi gaba ko ka dawo. Ta yaya zaka zauna cikin rigingimu nan? Eh, wannan duniyar in banda hayaniya a cikinta, abu ma za ka samu wani abu da labari, ka ɗan samu wani abu da kai zai dinga kwana yana tashi. Eh, ka gani? Sannan abu na bakwai ko na shida, la yuqbaruna illa haythu yamutun, ba a masa kabari sai inda suka mutu. Wannan yana cikin kususiyarsu. Na bakwai shine la ta'kulul ardu ajsadahum, ƙasa ba ta cin jikin annabawa. Sannan na takwas yana ciki, hum ahya'un fi quburihim yusallun, suna dare ko a kabari suka ga dama suna yin sallah. Na tara yana cikin kususiyarsu shine la yurathuna wa ma tarakuhu sadaqa, ba a gadan su, duk abin da suka tafi suka bar ma al'ummar su sadaka ne ga al'ummar. Wannan yana ciki.